Jagororinmu na addini waɗanda suka yi sanadin wannan aiki na alkhairi, tun daga kan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da waɗanda suka rufa masa baya a wannan lokaci, waɗanda suka gabata Allah ya gafarta musu, waɗanda ke raya Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Jagoranmu a halin yanzu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa a dukkanin matakai, muna roƙon Allah ya ƙara tsare mana malam. Allah ya ƙara masa lafiya da imani da kariya da tsaro da tsawon kwana mai albarka, kuma da sauran waɗanda suke taimaka mishi a dukkanin matakai. Ga shugaban kwamitinmu na wa'azin matasa, Malam Murtala Idris Malwa, shi ma Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Kai wurin da ga malamai nan dama da hagu, duk inda ka leƙa malamai ne kawai ko ta ko ina. Kila da za a ɗan bincika a nan wannan zaman daga zaman mu zuwa tashin mu, to da za a ba da certificate sai a ɗan ba mu ko da yar diploma diploma ce, dan mun sha karatu daga farkon zaman mu zuwa yanzu. Allah ya taimake mu. Kasar mu ta yi sabon shugabanci, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura su akan daidai, kada Allah ya bar su da dabarar su ko iyawarsu. To malamai sun mana wa'azi, kuma wa'azi ya shige mu tun daga wadda na zo na tarar Malam Zakariya da ya Malam Yusuf Zakariya da ya gabatar da wa'azi akan aure, aka zo kan ɗan uwa abokina Malam Muhammad Kabiru Hudu, shi ma ya zo ya gabatar da karatu wanda ba a buƙata a ce za a yi ta'aliki. Dan ka san aka yi karatu ya ratsa mutane, to ba fa ka iya ta'aliki in dai ba liƙi zaka tayar ba. Ka san akwai ta'aliki, akwai tada liƙi. To kaga ta'aliki sai a yi ta'aliki, amma an ka ce zaka yi ta'aliki wani wa'azin, to liƙi zaka tada. Gara ka ƙyale mutane su je su yi aiki kawai. Allah ka shiryar da mu. To ni a wannan zaman darasin da zan yi mana ayoyi ne guda biyu. Aya ce guda biyu raka cikin Alkur'ani mai girma. Ɗaya ayar da mu take, ɗaya ayar da shugabanni take. Allah ne ya dunkule mu a wuri guda a cikin sura ɗaya a ayoyi guda biyu, kuma Allah dan hikimarsa da iyawarsa sai ya jera ayoyin biyu a wuri ɗaya. Sai ya fara da manyan shugabanni, da aka yi musu fyaɗa ɗaya sai aka dawo kuma kan mabiya. Sai Allah ya ce inna Allah ya amurkum.
إن الله يأمركم أن تعدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Allahu akbar. Allah ya ja hankalin jagorori, ya ja hankalin shugabanni, ya ja hankalin waɗanda Allah ya ɗaura musu nauyin jagorancin al'umma a kowane mataki. Allah ya ce inna Allah ya amurkum, lallai Allah yana umurtar ku ku shugabanni, lallai Allah yana umurtar ku ku da aka rantsar sababbin shugabanni, Allah yana umurtar ku ku gwamnoni, Allah yana umarni shugaban ƙasa da tawagarsa, Allah yana umarnin dukkanin waɗanda aka ɗauko aka ce wane kai ne shugaba a wuri kaza riƙe amana, wane kai ne jagora a wuri kaza riƙe amana. To sai Allah ya ce yana muku umarni an tu'addul amanati ila ahliha, ku mai da amanoni ga masu ita, ku riƙe amana al'ummar da aka baku, kada ku ci amanar su, in kun ci amanar su Allah ba zai bar ku ba. Allah ya ce kuma wa iza hakamtum bainan nasi, kuma idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane a matsayin ku na jagorori, an tahkumu bil adli, ku yi hukunci da adalci, ku yi hukunci da gaskiya, ku yi hukunci da goyon bayan gaskiya, ba ɓangaranci ba, ba son kai ba. Wannan aya malaman tafsiri suka ce ta haɗa kowa da kowa, amma wanda za su fara shiga su ne shugabanni. Kan wannan aya da wacce take biye da ita ta sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ɗau alƙalami ya rubuta littafin sa As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahi Ra'i war Ra'iyya, ya sharhin waɗannan ayoyi. Ya faɗi girman lamarin shugabanci, kuma ya faɗi haɗarin da ke cikin mutum ya samu dama ta shugabanci ya zalunci mutane. Ya kuma faɗi girman shugaba, ya kuma faɗi haɗarin da ke cikin waɗanda ake ma shugabanci kuma su rinka wulaƙanta shugabanninsu, suna musu zagi da cin mutunci da ɓatanci. Allah ya ce ku bayar da amana. Shehun Malami Ad-Dahhak, ɗaya daga cikin magabata, Yace da aka ce wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli, ya ce abin da ake nufi da wannan gabar, ya ce ana magana ne bil bayyinati alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Sai fassara wannan gabar da wannan hadisi. Yace adalcin shine duk sadda mutum yayi da'awar wani abu akan dan uwansa, to ya zo da bayyana. Kaga idan aka ce shugaba a nan, ko aka ce hukunci, ba dole sai shugaban kasa ba, ba sai gwamna ba, ba sai ciyaman na karamar hukuma ba. Yanzu kaga malamin makaranta ma ya shiga ciki, limamin masallaci ma ya shiga ciki, zai sulhu tsakanin mamun shi, alƙali a kotu ya shiga ciki, dan shi ma ana kawo mishi case yayi so yayi hukunci. To mecece albayyinatu alal mudda'i? Idan mutum ya zo ya ce wannan hular ta kan alaramma, sai wani zai ce tashi ce, to ba za a ce kai arama ciro ba shi ba a haka. Sai a ce to me dalili, ina bayyana? Idan ya kawo abin da ya tabbatar, tayu yana da kwalin da aka sayo hulan a ciki da risiti, sai ya kawo ga rana kaza ga watan kaza ga watan kaza, na siya naira kaza aure kaza, kila ma wani ya raka ni shine shaida. To shikenan sai ya kawo bayyana, to kaga yana da abin da za a saurare shi. Wal yaminu ala man ankara. Shi kuma wanda aka yi da'awa a kansa ya musa, ya ce a ƙarya ne ba tashi bace, to shi ba bayyana zai kawo ba, rantsuwa zai yi na musan abin da aka yi, ce wallahi ba tashi bace. To kai a matsayinka na mai hukunci, a matsayinka na mai jagoranci, idan wancan ya kawo bayyana, wancan ya kasa rantsuwa, dole ku kaya koma hannun mai shi. Kai kuma baka da bayyana, wancan kuma ya rantse, ko naka ne haka zaka hakura, in an je gaban Allah ta da shari'ar. Shine zaman ka lafiya. To shine Allah yake jan hankalin shugabanni akan su riƙe amana. An ɗauki al'umma an baku amana, an ɗauki dukiyar ƙasa an baku amana, an ɗauki jami'an tsaro an baku amana, an ɗauki tattalin arzikin ƙasa an baku amana, an ɗauki dukiya ta shige da fice na ƙasa da jiragen hawa da kayan yaƙe-yaƙe, da an ce na kai za ka riƙe amana. Ka san ba ƙaramin aiki aka haɗa ka da shi ba. Ka duba Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya yarda da shi. Yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin waɗanda aka yi ma albashir da aljanna tun yana duniya. Amma lokacin da aka gwabza yaƙin Qadisiyya a khalifancin Sayyidina Umar a shekara ta 15 bayan hijira, a ƙarƙashin jagorancinsa da aka yi nasara, aka fito mai da taskoki na Farisawa, taskokin Kisra. Ya kalli dukiya, ya kalli dukiya, sai fashe da kuka. Aka ce me yasa kake kuka? Yace hazihi amanatun fama ra'ayukum. Yace wannan amana ce, me ra'ayinku? Ga dai shi an samu kuɗi, mun yi yaƙi, mun yi nasara, amma yanzu wannan dukiyar idan muka ci wallahi amana ce. Me kake tsammani da wanda ya fito neman kujerar mulki, sai da ya hada da bashi, ya sai da gidan gado, ya sai da filin makota, ya hada duk ya nemi kujera, in ba Allah ya kiyaye ba ya za a ba zai saci kuɗin mutane ba? Ba sai Allah ya kiyaye ba? Wani ya gaya min ya ce saura kwana 7 za a yi zaɓen gwamna. Ka san sai da aka zo ana saura kwana 3 sai aka ce an ɗaga. Wani ya ce wallahi ya fito takara ko bayi da ko naira ta ƙare, kuma an ce mai idan bai ƙaro kuɗi ba ba zai ci zaɓe ba. Ya ce sai da ya je ranto naira biliyan 2, kaga miliyan 2,000 kenan. A kwana uku da ƙarawa ya ƙarar da kuɗin. Kuma ba kawai mutane ake ba, a ga wani a bashi, a ga wani a bashi, a ga wani a bashi, har suka ƙare. To yanzu mutumin da ya tafi kujerar jagoranci ana bin shi bashin biliyan 5 kawai da ya watsa ma mutane don a zaɓe shi, ya kake tsammanin ba zai saci kuɗin mutane ba? Ya kake tsammanin ba zai ci amana ba? Ashe matsalar daga mu take. Yanzu duk yadda mutum ya kai ga cancanta a jagorancin da za a ɗauka na amana, za a ce, "Ah, bai da kokwabo, ai bai cancanta ba." Ba haka ba ne? Ta ce wallahi ya cancanta, matsalar mutumin kirki ne, da bai da kokwabo. Kaga akwai matsala kenan. Amma yana da kuɗi, a ya cancanta. To kaga mu mun ci namu amana. Allah ya ce ku riƙe amana jagorori, kada ku ci amanar da aka baku. Da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya faɗa musu haka, sai ya fara karanta wasu ayoyi a cikin suratul Dukhan. Kawai sai ya tuna faɗin Allah madaukakin sarki, kam taraku min jannatin.
كم تركوا من جنات وعيون
Wa zuru'in.
وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Wa na'matin. To me ya faru?
كذلك وزوجناهم.
Allah rama auren nan za a yi maka.
كذلك وأورثناهم
Qauman akharin. Kazalika awrasnaha.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Fama bakat.
فما بكت عليهم السماء والأرض إن وما كانوا منظرين.
Wa ma kanu munzarin. Shugaban matasa, Allah rama fa kafin azumi mai zuwa duk Allah. Kaga yana ta karanta ayoyin aure duk inda ya wuce ya sauko. Yace kazalika wa zawwajnahum bi hurin. Allah ka ba mu wurin din. Sai Allah maɗaukaki ya ce kam taraku min jannatin wa uyun, nawa ma aka yi da aka yi wasu mutanen da suka ƙyale manya-manyan lambuna da mare-mari na idaniyar ruwan daɗi da suke sha a gidajen gwamnati, nawa aka yi? Allah ya ce wa zuru'in, da shuke-shuke masu banƙaye, wa maqamin karim, da muƙami mai kyau. Yau waye shugaban Najeriya? A satin da ya gabata shugaban Najeriya shine na yau? Allah ya ce wa na'amatin kanu fiha fakihin, da ni'imar da suka kasance suna jin daɗi a ciki, suna facaka yadda suke so. Allah ya ce kazalika wa aurasnaha qauman akharina, kamar haka ne muka gadar ma waɗansu mutanen daban. Yanzu waɗansu sun gama minista, wasu za su karɓa. Wayoyin wasu sun gama ringin, yanzu na wasu za su fara. Account ɗin wasu yanzu manyan kuɗaɗe sun daina nutsewa a ciki, yanzu na wasu zai fara. Haka Allah yake aikin. A shekaru 4n baya, a shekaru 8 ɗin baya, ‘yan kaji alar mai nauyi ya sauka, to a account ɗin wane da wane da wane da wane ne, yanzu kuma ba haka ba ne. A shekaru 4 ko 8 ɗin baya, wani sai wayarsa ta yi ƙara so 10 a yini, wallahi yanzu ya yi sa ta yi ƙara so 3. Wani gwamna ya sauka mulki, ya zauna a gida tun safe har yamma, dinga ɗauko wai yana ta duba, aka ce lafiya ranka da ya ce hayo ba wanda ya kira ni. Amma kin gani, ya ce uwar gida ce kin ga kafin gari ya kafin fa hantsi na tashi sai an sa waya 50 30. Yanzu ba wanda zai kira ka. Kazalika wa aurasnaha qauman akharina. Wannan kujerar taka an gadar ma wani, kujerar mataimakinka an gadar ma wani. Wallahi wannan ya isa mu ji tsoron Allah. Wannan ya isa mu gane cewa Allah fa bai da tinuwa. Mulkin Allah shine mai dawwama, amma duk wani mai mulki yana da iyaka. Duk wani mai mukami yana da iyaka. Duk wani wanda aka bashi wata dama yana da iyaka. Ya rage naka kai amfani da damar ka in ka samu ka yi ma Allah abin da yake so, ka tafi ana yabanka ko ka tafi ana Allah wa dare. Allah ya ce fa ma bakat alaihimus sama'u wal ard, sama da ƙasa ba ta kuka a kansu ba, wa ma kanu munzarina, ko ba su kasance waɗanda aka yi jinkiri ba. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ce inna Allaha ni'ma ya'izukum bi, lalle Allah yana madalla da abin da yake muku wa'azi da shi. Inna Allaha kana sami'an basira, lalle Allah ya kasance mai ji game da abubuwan da kuke furtawa. Abinda duk muke faɗi mai kyau ko mara kyau, Allah yana ji. Abinda duk kuke kullawa shugabanni mai kyau ko mara kyau, duk mitimitin ɗin da kuke ku kulla alheri, ko ku yi mitin na alkhairi ko ku yi mitin na sharri, Allah yana ji, ku ji tsoron Allah. Basiran, kuma Allah mai gani ne game da duk abubuwan da kuke shiryawa. Kaga wannan ayar da suwa Allah ya magana, malamai suka ce da jagorori. Allah ya ce su riƙe amana, Allah ya ce su tausaya ma mutanensu, Allah ya ce su jagoranci na amana. To mu kuma fa sai Allah ya ce mai a gaba.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allahu akbar. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
Allah ya ce ya ku masu imani, ati'ullaha, ku bi Allah, wa ati'ur rasula, ku bi manzan Allah, wa ulil amri minkum, kuma ku bi shugabanninku. Yanzu kaga an ce su riƙe amana, kaga an yi musu nasu bulalar. An ce su yi adalci a hukunci, kaga an yi musu nasu bulalar. Sai kuma aka juyo kanmu mu kuma yanzu sai aka ce mu bi Allah, mu bi manzan Allah, mu bi shugabanni. Kaji adalcin Allah, kaji hikimar Allah, kaji salo da uslubi irin na Alkur'ani. Kowace magana da 'yar uwarta ake haɗa ta. Allah ya ce ku yi ma shugabanninku biyayya, kada ku yi musu tawaye, kada ku ci mutuncinsu, kada ku wulaƙanta su, kada ku wulakantar da su a idan mutane. Sai Allah ya ce wa ulul amri minkum, da waɗanda suke shugabanni daga cikin ku. Su waye ulul amri ɗin nan? Su waye ulul amri? Malamai magabata sun yi maganganu akan su waye ulul amri. Mafiya shahara daga cikin maganganun maganganu guda huɗu. Waɗansu malamai cikin magabata suna cewa ahlul qur'ani wal ilmi. Suka ce ulul amrin nan da ake magana su ne ma'abota alqur'ani, ma'abota ilimi, su Allah yake nufi da ulul amri, su za a bi. Kaga su kenan malamai. Wasu malamai suka ce ana nufin alfuqaha'u wal ulama'u fid dini, ana nufin faqihai, masana hukunce-hukuncen addini da waɗanda suka san addini cikin malamai su ne ulul amri. Waɗansu suka ce abin da ake nufi ahalul fiqi fid dini, masana fiqhun ma kaɗai yake magana, ma'ana wanda addinin da suke ba da ka suke ba, sun fahimci nasoshin shari'a suna ɗauka. Abu Huraira ne Allah ya yarda da shi yake cewa humul umara wal wulatu, ana nufin shugabanni ne da jagororin da Allah ya jibinta musu shugabancin al'umma. A wannan gabar sai in yi wani raddi mai zafi ga wasu mutane a wannan zamanin da suka kware ka su ce malam wane dan bid'a ne, malam wane ba khawarije ne, malam wane ya saba manhajin Ahlus sunna, malam wane ya fita a sunna. Wai me yasa? Wai ya ce wuri kaza ba ai daidai ba. Dan kai ba sai ai Allah ya ce abu shugabanni, to ai shugabannin ma malaman ne. Kaji ashe duk dalilin da zaka kawo in har waɗancan shugabanni ne na jagoranci, to malamai ma shugabanni ne. In har za a girmama waɗancan na jagoranci, to su malamai a girmama su. Waye shugaban halittar Allah gaba ɗaya? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Su waye magadan Annabi Muhammad? Ashe kaga wulaƙanta malamai, rena malamai, cin mutuncin malamai, wannan ke nuna da Annabi na raye zaka wulaƙanta shi.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Kaji gaskiya, Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Iyaka dai waɗanda suka fi tsoron Allah daga cikin bayinsa al'ulama. Malamai suka ce ai al'arifuna bi haqqal ma'rifa, waɗanda suka san Allah haƙiƙanin sani su suka fi tsoron Allah, domin shi ya san waye Allah. Kai baka san shi yadda malami ya san shi ba. Malami ya san waye Allah alqur'ani, malami ya san waye Allah a hadisi. Kai ko ka ji ana Allah Allah ne, baka san waye Allah ba.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Abadan wallahi. Allah ya ce qul ka ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, shin waɗanda suka sani za su yi daidai da ba sani ba? Gama an Allah ya jarabe mu muna cikin wata jarabawa a ƙasar nan. Ba waɗanda aka fi takura mawa irin malamai, ba waɗanda ake bin diddigin su irin malamai, ba waɗanda ake jira su yi ƙyas irin malamai, ba waɗanda ake jira a ga wallansa a yaɗa kamar wanda ya ce a ji tsoron Allah. Shi laifinsa ya yi wa'azi. Yanzu ka ji ana tsegumi a layi, in ka ji ana tsegumi a layi, in an zagi mutum 10 Allah da bakwai masu alaƙa da addini. Magana kaɗan sai ka ji, oh, amma ka gan shi a gaban, a sahun gaba, a sahun gaba a masallaci kullum, kai kuma zuwa sahun gaba ne ya dame ka. In ba ka ba me ya haɗa wannan da magana sahun gaba? Shi ma ɗan adam ne, zai iya daidai, zai iya kuskure. Ko kuma ba da an yi magana ya jawo aya, kai kuma aya ce ta dame ka. Ai kowa yana iya daidai, yana iya kuskure.
Ko ba haka ba ne? Tunda kai ba annabi ba ne, inda kai kuskure sai a taimake ka ka gyara, inda kai daidai sai a yi maka addu'a na fatan alkhairi. Amma su karantar da mu addini, su karantar da mu yadda za mu yi ibada. A yi mutuwa, ala gafarta mala. Aure ya rikice, ala gafarta mala. Za a daura aure, ala gafarta mala. Wanta ta ci kwalan mijinta, ala gafarta mala. Wane da shi da wansa an yi gaba shekara 3 ba a shiri, ala gafarta mala. Duk rigimar duniya, wallahi tallahi malam, gidan kuɗin haya ya gagare ni, makoci na ki taimako na, ala gafarta malam, ka sa baki. Duk rigimar duniya, ala gafarta malam. Amma yana saka riga mai kyalli da kuɗin masallaci. Wai abin da ake so shi malami a gan shi yana tafiya a keke, kar ma kai samu arzikin hawa mota, ka samu irin tsohuwar keken nan ta da a zunguru gona. Ya za gwada gida ake ce mata a zunguru gona, saboda tsabar karatu in ka murza feda sai ta ce alifun. Ce to kaga malamin Allah ke. Kaga wannan ai mugunta ce. Yanzu in duniya da gaskiya wa ya fi kamata ya ji daɗi? Ba shi da yake karanta ayoyi da hadisai ya kamata ya samu iya condition, ya samu ruwa mai daɗi, ya samu abinci mai daɗi, in ya zo ya ga baki da kyau? Ko ku gane cewa in yana jin yunwa zai ga baki da kyau? An bai ƙoshi ba zai ga baki da kyau? Shi yasa Allah ya saka muku da alkhairi. Daga cikin tarbiyyar da Sheikh Ismail Idris ya ma Ahlus Sunna a Afirka akwai mutunta malamai da masana addini. Sai a waye gari mai jin haushin malamai ga kuma rato ku sun cika girmama malamai, to jahilai za a girmama? Jahilai za a girmama? Girmama ta wuce ka'ida ne? Waye ya ce a girmama? Al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, innama warasul ilma, faman akhadhahu akhadha bihazzin wafir. Haka manzo Allah yake, malamai su ne magada annabawa. Annaba ba su bar gadan zinari ba, annaba ba su bar gadan azurfa ba, ba su bar gadan dukiya ba. Mai suka bar gado? Ilimi. Wadda duk ya riƙe ilimi ya riƙe rabo mai gwaɓi. Saboda haka ina sake nanata mana muhimmancin jawabin da aka yi a farko, mu tashi mu yi ilimi, mu yi karatu, kuma kada mutum ya yi karatu ya wulaƙanta mutane, kada mutum ya arziki ya wulaƙanta mutane. Na ji wata isa da ta sa na ƙara yadda cewa lallai in ka yadda da Allah zaka zauna lafiya. A Masar aka yi, mace ce wadda abin ya faru da ita, sai ta samu wani malami a jami'ar Azhar take ba shi labari. Ta ce, malam, na ga ikon Allah. Me ya faru? Ta ce, na yi aure, ina da miji, muna zaune lafiya da shi, sai dai matsalar ɗaya, mugu ne, baya son amma wani alheri. Ko almajiri ya bara a gidan na ce zan taimake shi, sai mun yi faɗa. Ta ce akwai da wani almajiri ya zo, na ba shi abinci, ya kama zage-zage, na ji ce ya haƙuri, na ba shi da ƙyar. Ta ce dai an zama ya ƙi daɗi dai muka rabu. Bayan mun rabu, ta ce da wasu shekaru ta sake wani aure, sai Allah ya bata kuma daidai ita. Shi kuma wannan mai san alheri, yana taimakon mutane, yana taimakon almajirai, yana taimakon marasa ƙarfi. Wallahi ta ce ran nan suna gida, sai wani almajiri ya bara. Da almajirin nan ya bara, matar tana jin bara sai ta fito za ta bashi abinci. Da ta fita ta ba almajirin nan abinci, ta dawo gida, ta dawo ɗaki wurin mijin, sai ya ga tana kuka. Ya ce, me yasa kike kuka? Ta ce, abin mamaki na gani. Me ya abin mamaki? Ta ce mishi, kaga wanda ke baran nan almajiran? Ta ce, wallahi mijina na farko ne. Wannan mijin na farko ne yake bara, shi ne Allah ya mai da shi aka ya zo bara. Sai shi mijin nata da yake ɗaki sai ya murmushi, ya ce, ai ba wannan ba ne abin mamaki. Ta ce, ban gane ba. Ya ce, ni ne almajirin da aka mawulakancin. Ni ɗin nan ni ne almajirin da na zo gidanki aka min wulakanci da wancan mijin naki. Allah ya rafa min asiri ne wannan arzikin hannun aure ki. Yanzu wa ke da ikon mai da wani wanda yake da shi ya dawo bai da shi, ya mai da mai shi kuma mara shi kuma ya zama mai shi? Wallahi mu ji tsoron Allah, kar ka wulaƙanta mutane. Duk damar da kake ga ka samu yanzu, kafin kai wasu sun samu, kuma bayan ka wasu za su samu. Yanzu ma naka ka sani, baka san waɗanda ke da shi ba. Saboda haka kowa ya mutunta mutane da gwargwadon matsayin da Allah ya ba kowa. Yanzu wani kana ganin shi ya buɗe baki ce Allah ya maka albarka, to kashi 70 cikin matsalarka a duniya ka gama da ita. Wani kuma ya buɗe baki ce Allah ya tsine ma, wallahi in dai ka zalunce shi ta kama ka. Yasa mu mutunta mutane, mu daraja mutane, mu riƙe amana, mu bushuwa gabanni. Wannan shine abin da Allah yake faɗi.
A ƙarshen ayar sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja'in ja a cikin wani abu, to ba kowa zai ce wani mu yan ɓangaren wane ne, mu yan ɓangaren wane ne, ba haka ake yi ba. Farudduhu ila Allah war rasul. Eh, ku mai da shi zuwa ga Allah da manzon shi. Yanzu nan ai ba wai za mu tattara ba ne mu tafi gaban Allah mu ce ya Ubangiji mun zo, littafin Allah ake nufi. Manzon Allah baya raye a cikin mu yanzu, ballantana tafi wurin manzon Allah a Madina, sai ce hadisan manzon Allah ake nufi. A zaɓi masana su ce to me Allah ya ce a Qur'ani game da matsala kaza, a hakura abu kawai. Kaga an bi Qur'ani ba abu ɓangaren wani ba, in an bi hadisi ba abu ɓangaren wani ba, wanda ya ƙi bi to shi ya janye kansa. Farudduhu ila Allah war rasul. Amma ba za ku yi haka ba sai da sharadi ɗaya, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In kun yi imani da Allah da rana ta ƙarshe. Mara imani ana fara ka zai fara danna ashar, an ki abin dan kaza kazan su, to wannan bai da imani, karbu da shi. Amma mai imani da an ce Allah ya ce, to magana ta kare. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Sai Allah ya ce zalika khairun. Kaga wannan abin da Allah ya ce a koma ga Allah abu ya matse shine alkhairi ba. Wa ahsanu ta'wila kuma shine mafi kyawun fassara, ma'ana shi ke haifar da mafi kyawun ƙarshe a dukkanin matsalar da aka rikici. Yanzu Qur'ani ya gaya mana za a samu ja'in ja ko bai gaya mana ba? Ya gaya mana za a samu rigima ko bai gaya mana ba? Shi yasa mai ilimi in yaji abubuwa irin wannan sun taso baya firgita shi. Wata rana fa a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ga Abubakar ba ga Umar, sai wasu mutane suka zo wurin manzon Allah suka ce ya manzon Allah a nada mana jagora. Kafin manzon Allah ya ce wani abu sai sayyidina Abubakar ya ce ya manzon Allah ina ga wani ya kamata a nada ku. Manzon Allah bai ce komai ba. Umar ya zumbure ce aya manzon Allah wani za a nada. Kaga a gaban Annabi ga candidate biyu, ga na Abubakar ga na Umar. Manzon Allah bai ce komai ba. Sai Abubakar ya maida martani ya ce ma Umar ma aratta illa khilafi, wato kai na nufin ka shine ka saba mun, ni na cewa ne shine kai ba za ka bi shine ka saba mun. Har suka daga ma juna murya. Shi kuma Umar ya ce wallahi ma aradtu khilafaka, ni ban nufin saba maka ba, ni iya fahimta ta wani na ga ya dace. To sanadin haka malamai suka ce Allah ya saukar da faɗin sa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تعلمون.
La tash'urun.
وأنتم لا تشعرون.
Kun ji abin da Allah yake ya ja hankalin sahabbai da sauran masu imani. Aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga sautin ku sama da sautin annabi. Kaji ladabi. Wala tajharu lahu bil qawli, kuma kada ku dinga bayyana magana zuwa gare shi shi manzon Allah, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda sashin ku ke bayyana magana ga sashi, dan gudun me? An tahbata a'malukum, dan ka aikin ku ya baci, wa antum la tashurun, ku sani ba. Sayyidina Umar ya ce tun daga ranan ban ƙara magana da annabi ba har ya bar duniya, sai ya ce da ni irfa sautaka ya Umar, gudun kan da ke ayar nan. Duk sanda da zo ina magana da manzo Allah sai ya ce ya Rasulullah, saboda kar in daki waccan aya, shikenan an gama da matsalar. Kaga da sabanin ya taho akwai babba, waye babba? Annabi Muhammad. Sai baka samu mafita. Saboda haka duk inda ake abubuwa mai yarda akwai babba, to za a samu mafita. Amma aka ce a tafiyar ƴaƴan dinya kowa kansa da malfa, to akwai matsala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.